Mata da kayanta. Wallahi ba zan taɓa sauraron ki ba. Uban waya hana ba ki je kin koyi kunu ba. Ke, in dai har ba za ki cire girman kai ki je ki koyi kunu ba, ni da ke har abada. Ajiye mata, wallahi ƙarya ne. Ba zan taɓa sauraron ki ba. Fito ke sake. Zan in ban barar da ke ba, Allah ya tsine mu. Wallahi ba zai ba. Wallahi ba zai ba. Wallahi. Ajiye mata kayanta. Wuce. Ka zo shiga. Ki wuce ki tafi gidanku. Ki tafi gidanku. Zan barar da ke, zan barar da ke.
Abin rashin hankali, don bata iya kunu ba shine har zaka kore ta, ka fitar mata da kaya waje.
Wato ni Hajiya yana ga tunda abun ya kasance na wulakanci ne, ya ɗebo abokan sannan ba kunya ba tsoron Allah, a kwashi kayan yarinyar nan a wurgar da su kan layi. Tunda abun ya zama haka, mu a rubuta takardar yarinya a bamu kawai mu tafi kama gaban mu, dan da wannan cin mutunci ne.
Ai ni fa ina son shi.
To shikenan, tunda abun ya zama haka, kada wani problem ɗin ke sake tashi ni ki same ni. Na fidda hannuna a cikin al'amarin ki. Kin ji na gaya miki?
Eh, na ji, na yadda, babu ruwanka, ni ko kar a raba ni da mijina, ina son shi.
Za mu saurari shari'a tsakanin gidan Alhaji Bebeji wanda suke ƙara Abdul Jarumi bisa zarginsa da hargitsa teburin zaman lafiyar zuriyarsu ta hanyar watsi da auren 'yar sakamakon rashin ilimi na tajwidin haɗa kunu. Tare da kowannensu akwai lauya.
Wannan shine jarumi, wannan shine jarumi.
Ina lauyan wanda suke ƙara?
Ayye jalla ku jalla. Ayye jalla ku jalla. Ayye jalla ku jalla. Ayye jalla ku jalla. Da na sani ke ya ce mata kar kusa na yi kuka. Na ganki tun ran farko kin shiga zuciya da asirka. Ki taimaka yarinya, zan ruguje kamar wani laka. Da na riga na yi nisa, na rasa yadda za mu yi alaka.
Ni na kiya, ni na kiya, ni na kina baka ruwan zuma. Kusa ma da akwai bambar